Ganyen magarya yana da fa'idoji masu yawan gaske. Wannan ne ma ya sa a cikin magungunanmu na musulunci aka samu daga salafus salih sun kasance suna shuka wannan ice ta magarya a gidajensu da wato a makabartu da sauran wurare masu muhimmanci, saboda girman tasiri da amfani da fa'idoji da wannan ice ta magarya take da tayyibin tahirin wa ashabihi almuntajibin. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau a cikin wannan shiri za mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idoji na ganyen wato magarya, wanda ake kira da Larabci asidir. Kuma insha Allahu nan gaba ma za mu ƙara yin wani bidiyo domin mu ƙara faɗa muku wasu daga cikin fa'ida. Alal haƙiƙa ganyen magarya yana da fa'idoji masu yawan gaske. Wannan ne ma ya sa a cikin magungunanmu na musulunci aka samu daga salafus salih sun kasance suna shuka wannan ice ta magarya a gidajensu da wato a makabartu da sauran wurare masu muhimmanci, saboda girman tasiri da amfani da fa'idoji da wannan ice ta magarya take da shi. Kuma an samu cewa wata rana akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance cikin wata damuwa, wani abu mai bijirowa ya bijiro masa na damuwa saboda makirce-makirce da ƙulle-ƙulle na kafiran Makka. Sai ya kasance mala'ika Jibrilu ya zo masa da ganyen magarya daga Sidratul Muntaha, ya wanke kansa da shi, kuma Allah ta'ala ya yi masa wannan damuwa. Akwai bayanai makamancin haka da yawa da suke ƙara nuna mana fa'ida na ita wannan ganye ta magarya wadda ake kira sidir da Larabci. A kai tsaye, ba tare da mun ja dogon bayani na fa'idojin wannan ganyen ba, daga cikin fa'idanta ana lalata sihiri, jifa, sammu, sannan ya zo daga fa'idoji masu yawa na abin da ya shafi hassada da maita, ana amfani da ganyen magarya domin magance waɗannan matsaloli ɗin. Idan kuna bibiyan mu a baya, mun kawo muku yadda ake lalata sihiri da ganyen magarya. To a yau wannan cirin, duk da cewa mun ce za mu ci gaba da kawo muku fa'ida, za mu kawo muku wata fa'ida ce takaitacciya yadda ake tsarkake gida daga shu'umci, sihiri da abin da ya shafi wato husat, wato abubuwa da za su riƙa faruwa na yawan rashin lafiya, na yawan faɗa, na rashin rigingimu da matsaloli da ke faruwa a gida. To idan gida ana zargin wa'innan matsaloli ko akwai sihiri a cikin gida ko a ɗaki, to me ya kamata a yi? Shine za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo. In kuma kun ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku hatta ma yadda ake wato lalata sihirin. Amma in kuna son ku samu bidiyon mu fa, fi ma labudda sai kun danna alaman subscribe idan ba ku yi ba kenan, sannan ku danna alaman ƙararrawa wanda za a riƙa ba ku sanarwa in mun saki sabon bidiyo, sannan ku danna like domin ƙarfafa mu. Yanzu kai tsaye, idan ana son wato gida arziki ya riƙa shigowa, a lalata sihiri, a kori aljani, a rusa nuhusat, abin nan da shu'umce shu'umce da yake faruwa da yawan rashin lafiya da rigima a cikin gida, me ya kamata a yi? Abin da za a yi shine za a nemi ma'ul waradi. Ma'ul waradi ana samu wajen masu Islamic medicine, sannan kuma wayannan abubuwan mukan sa muku shi a screen na bidiyo saboda ku gan shi ku san shi kenan, ba sai kun biyo mu ta WhatsApp number kuna ce mana ba ku san shi ba, saboda ayyuka na mana yawa, ba kowane lokaci za mu iya samun damar ansa wasu tambayoyin ba. Saboda haka za ku ga ma'ul wardi hotonsa a cikin wannan bidiyo, sannan za ku ga shi hoton kansa wato ganyen magaryan. To da farko za a samu ma'ul wardi lita 1. Bayan samu ma'ul wardi lita 1, sai a nemo ganyen magarya. Idan son samu ne a samu ɗanyen, a samo guda 25. Bayan an samu, sai a samu ƙwarya ko kwano a zuba wannan ma'ul wardi da wannan ganyen magaryan. Akan ɗan daddaka shi da dutse, a ɗauko wani dutse a ɗora, sai a ɗauko a ɗora ganyen magaryan kan dutse, sai a ɗauko wani dutse a dandaka. Bayan an dandaka shi, sai a nemi ruwa.
Ruwa dai ordinary water, ko na sama ko na rijiya ko na famfo, sai a ƙara shi cikin wannan ganyen da ruwan ma'ul waradi da aka sanya a mazubi ko kwano ko abin da ya shafi ƙwarya da sauransu. Bayan an haɗa su wuri ɗaya, sai a karanta Ayatul Kursi ƙafa bakwai. Sai a karanta Ayatul Kursi, shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai a karanta Fatiha ƙafa bakwai, wato suratul Fatiha kenan. Wani lokaci muka yi ƙarin bayanin duk za sai ka yi magana wani ya ce bai fahimta ba, ya biyo ka da tambaya. To ayyuka na mana yawa, a saurara da kyau domin a ji abin da aka faɗa. Ayatul Kursi muka ce na ƙafa bakwai. Ayatul Kursi shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun har zuwa ƙarshe. Fatiha ko shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Sai a karanta suratul Zilzal. Suratul Zilzal shine iza zilzalatil ardu zilzalaha, sai har zuwa ƙarshe shi ma. Sai a karanta suratul Kafirun, shine qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun kafa bakwai. Duk wa'annan surori da na ambata bakwai bakwai za a maimaita. Sai a karanta suratul Ikhlas kafa bakwai. Sai Ikhlas shine qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai a karanta suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq zuwa ƙarshe. Sai a karanta suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas har zuwa ƙarshe. Idan an karanta wa'innan surori da muka ambata aka tofa a cikin wannan ruwa, to za a yayyafa a gida ko a ɗaki. Idan misali kana gidan haya ne, ɗakin ka ne matsalolin ke faruwa, sai ka yayyafa a gida, amma banda hammam, wato banda makewayi, banda wuraren ƙazanta. Wannan ruwan zaka kewaye, zaka yayyafa shi a gida, a wurare masu tsarki na cikin gidan. Da izinin Allah arziki zai yawaita, matsalolin da ake samu ko yawan faɗa tsakanin miji da mata ko yara, faɗa gida ko talauci da ƙuncin rayuwa ko kuma maita ko hasada ko sihiri ko sammu ko yawan rashin lafiya, idan ana yin wannan da izinin Allah za a samu lafiya, za a warke. Musamman wani alaƙa da yake da wani lalura da yake da alaƙa da jinnu ko sihiri ko maita ko nuhusat, wato abubuwa na nahisi, ko abin da ya shafi shu'umci da yake faruwa, da izinin Allah za a ga sauyi, za a ga canji. Ta yiwu wani ya tambaya ya ce so nawa ya kamata ya amfani da wannan maganin? Babu laihi mutum yana iya amfani da ya riƙa maimaita wannan maganin kowane sati, musamman ƙila duk ranar Juma'a yayi zai fi kyau. Haka za ka iya maimaitawa in ba za ka iya a sati ba, ka yi kowane wata, shi ma musamman Juma'a na kowane wata zai fi kyau nan. Amma kowane lokaci, kowane rana kai shi ma ya yi. Amma dai misali bisa shawara za ka iya maimaitawa sati sati, za ka iya maimaitawa wata wata, za ka iya yin fiye da haka. Wannan haka ake lalata sihiri, ake rusa nuhusat, ake abin nan na shu'umci, ake magance matsaloli na iska, na maita, na hasara a cikin gida. Sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin mu kawo muku kuma yadda ake lalata sihiri da mawulwarti da abin da ya shafi wato shi wannan ganye na magarya da kuma abin da ya shafi wato ayoyi na Alkur'ani. Amma wannan sai a bidiyo na gaba. Ba mu ce ka mana magana ta WhatsApp ka ce mu baka bidiyon ba, a'a, ka duba yana wannan channel. Shi yasa muke cewa a mana subscribe, a danna like, a kuma danna alaman ƙararrawa, saboda muna sanya shiri kowa ya amfana, al'umma su amfana. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.